Su babban abin da yake gaban malami shine ya zai warkar da mutane, ya za su waye su bi Allah. Yayin da aka saba wa Allah, aka saba wa Ubangiji, malami baya iya bacci. Don haka kullum aikin su ibada, bin Allah, su yi sallah da daddare, da rana su karantar da mutane. Walladina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Allah ya ce bayan Allah na ƙwarai masu kwana suna sallah, suna tsaye suna sallah. Wallahi wannan Dr. Ahmad din ubana ne, malamina ne, jagorana ne, komai da ka sani na da'awa, na karantar da mutane tun muna yara, tun ba mai aure ba, muna ƙanana. Wallahi muka san shi da bauta Allah. Ka je ka tambayi masallacin BUK All Site, ya gaya maka wane ne Dr. Ahmad a bayan magariba da isha'i. Shekaru barkace kullum bayan magariba akwai amudin da yake zama, fila da yake zama, bai da aiki sai zikiri kawai, salatin annabi, zikiri, ambatan Allah kullum. Tun da yake zaune a jikin jami'ar Bayero a BUK, wannan mun san shi tun muna ƙananan yara. Ga son ɗaliban ilimi da ƙoƙarin karantarwa. Kuma har yanzu nan da ya rasu dattijon nan, da zarar ka leƙa shi, ka duba shi, ka gan shi yana zaune shi kaɗai, sai dai ka ga bakinsa yana motsi, yana ambaton Allah, yana zikiri. Wallahi yanzu haka a idona ina iya hango shi. Matukar ba wani abu yake ba, ko a masallaci ko a ofis ko wani abu, inda yana zaune to ba za ka taɓa ganin bakinsa shiru ba. Kullum haka yake, mutum ne mai ibada ƙwarai. Washinsa ya baki kirin saboda yawan sallah, kafarsa ta yi kanta saboda yawan zaman sujjada. Ku tambayi wanda suka yi masa wanka, za su gaya muku. Dattijo ne malami da ya karar da rayuwarsa akan bin Allah, ga kuma karantarwa. Allah ya masa arziki, ya karantar da Buhari da Hausa daga farko har ƙarshe, Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Ibn Majah, Tirmizi, Sunan Darimi, Ma'alim Sunan Imam Al-Khattabi. Waɗannan littattafai kenan, wanda banda ƙananan littattafai da ya ta karantar da ɗalibai lokacin da yake karantar da su a gida. Mu ɗinnan duk da muke karantarwa, billahi azimu, duk product ɗinsa ne. Shi ya ɗora mu akan hanya, shi ya ja mu jiki, shi ya taimaka mana. Wallahi ba zan iya irga sau nawa daga BUK malam yake ɗauko kayan abinci tun ban yi aure ba, ya kawo gadon kai, ya kawo min da yanzu ina ganin sa a mota, ya kawo min abinci, ina goro ban da mata, ya ce ga wannan kayan abinci da kansa. Wallahi wallahi ba zan iya irga sau nawa ba. Gida guda ya ɗauka ya bani gida, ban da mata, gida guda ya ce zauna kai ta karatu da kai da ɗalibai. Mutum ne mai son alkhairi, mai taimakon mutane. Kwanan nan wani ɗalibi ranar Laraba ko Talata kafin ya rasu ya je yana gaishe shi, ya ce ma wallahi malam ban da kuɗi, yana masa wasa. Ya ce kuɗi baka da kuɗi? Ya ce kuɗi kake so? To malam ai bai da kuɗi. Ya tashi ya shiga ya fito, wallahi 50,000 ya ɗauka ba shi, ce je kaka kashe kuɗi. Duka duka wannan bai fi sati ba da ya rasu wallahi. Banda wanda aka ɗauki nauyinsu ake taimaka musu da marayu da waye da sauransu. Ba za su irgu ba ayyukan alkhairin dattijon nan. Mun yi rashi ba ƙaramin rashi ba ƙwarai da gaske. Malamai bayan Allah haka shi Allah Ubangiji ya sanya wa malamanmu lafiya da nisan kwana, ya bar mana su mu ci gaba da amfanuwa da su, su karantar da mutane. Waɗanda Allah musu rasuwa, Allah ya yafe musu. Dr. Ahmad namu da ya rasu, Ubangiji Allah ka sa dan aljanna ne. Ya Allah ka yafe wa malam, Allah ka sa dan aljanna ne, Allah ka ji kansa, ka yafe masa kurakuransa, alkhairansa ka daɗa yaɗa su. Ubangiji ka sa ya samu hutu a cikin kabarinsa ya Allah. Hutun da ya ce za a tafi, ya Ubangiji Allah ka bashi wannan hutu, Allah ka bashi wannan hutu ya Allah. Albarkacin karantar da mu da yi, albarkacin ilmantar da mu da yi, albarkacin ɗora al'umma akan alkhairi da ya Ubangiji Allah, Allah, Allah ka yafe masa, Allah ka ji kayinsa, Allah Ubangiji ka ji kan sauran dukkan malamai, ka ji kan iyayenmu, ka ji kan magabatanmu. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi adh-dhalimin wa najjina bi rahmatika min alqawmil kafirin. Ya Ubangiji ka sa ranar mutuwa mu ita ce ranar farin cikin mu. Ya Allah ka sa ranar mutuwa mu ita ce ranar farin cikin mu.
Ya Ubangiji, ka ba mu rayuwa ingantacciya, ka ba mu ilimi mai amfani. Ya Allah, ka raba mu da fitintinu, ka raba mu da tashin hankali, ka raba mu da zubar da jini. Ya Ubangiji Allah, ka jarabe mu da abin da imanin mu zai iya ɗauka. Ya Allah, ka ji kan iyayenmu, Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka ji kan magabatanmu. Ya Allah, ka ba mu kyakkyawar mutuwa, Allah ka ba mu kyakkyawar mutuwa. Ya Ubangiji, abin da ka rage mana na kwanaki, Allah ka sa mu amfana da su akan alkhairi. Ubangiji Allah, ka inganta mana imanin mu, ka inganta mana imanin mu, ka ƙara mana son ka, ka ƙara mana ƙaunarka, ka ƙara mana son annabinka sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allah ya gafarta wa malam, Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa dan aljanna ne. Ina muku ta'ziya gaba ɗaya. Ubangiji Allah hada mu cikin gidan aljanna. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.